Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni zan kawo muku bidiyo ne akan yadda za ka haɗa irin karatun Ƙur'ani da ga ana sawa status, ayoyi ne dai haka, wasu lokuta hadisai ne. So mutane da suna tunanin ya ake suke haɗa irin wannan bidiyoyin. So za ka fara tunanin a ina za ka samu wannan karatun Ƙur'anin ko a ina ka samu wannan rubutun Arabic ɗin, because mostly mutane laptop mutane ba da Arabic keyboard, kuma yawancin mutane ba su rubutun Arabic akan laptop ba. So a ina ka samu wannan karatun? A ina ka samu irin hoton da ake sawa ko bidiyoyin da ake sawa a cikin wannan karatun da ake yi? So gaskiya akwai wajaje da yawa da aka samu hotuna da bidiyoyi. Wajen samun hotuna kamar su Mixkit, Pexels, Vidzy, Pixabay, Vevo suna da yawa. Amma kuma gaskiya za mu yi amfani da Pixabay ne because Pixabay ya fi su kyau kuma shi kyauta ne. For commercial purpose ma kyauta aka yi wanda yawanci abubuwan Pixabay. So sai kuma karatun Ƙur'ani. A ina ka samu karatun Ƙur'ani? Ya za a yi ka koyi wannan rubutun Ƙur'anin saboda ba za ka yi typing ɗin shi ba? So akwai wajaje da yawa shi ma wannan. Akwai su kaman Quran Online, akwai quranaudio.com, akwai quran.com, akwai coquran.com. So za mu yi amfani da guda biyu ne. Akwai ko Quran, akwai Quran. Na fi amfani da ko Quran because ni da shi kaɗai nake amfani, a kullum da shi nake amfani. Idan streaming audio na Quran da shi nake amfani, idan karatun Qur'ani a wayana ma da shi nake amfani. Shi progressive web app based ne, out of scope, sorry. Shi progressive web app based ne, that means cross platform ne shi ko Quran, but quran.com ban taɓa amfani da shi ba, kawai dai ne na research ga shi ma yana da kyau sosai. So bayan wannan kuma za ku fara to wani video da za mu amfani da shi. Mutane da suna complain akan After Effects ko Premiere Pro yana crashing in computer suna rendering. So na kawo solution gaskiya mai sauƙi. Akwai wani software da na samu, gaskiya yana da kyau sosai. Sunan software Camtasia. So ga website ɗin Camtasia nan, zan sa maka link ɗin URL da aka download shi a nan. In ka shiga website da ka zo ka sa download free trial ka gwada gani. Free trial na zuwa da watermark ne, amma pro version shi da aka download shi ma wani website. So za ka fara tunanin ya za ka samu abu na farko ma, ya za ka samu karatun Ƙur'ani. So karatun Ƙur'ani dama guarantee ka iya kafin ka ce za ka yi irin bidiyo akan wannan abubuwan. So a ina za ka je ka na farko ka yi karatun Ƙur'ani a makaranta. So wani website ɗin shine ko Quran, haka interface ɗin ko Quran yake. So ko Quran yana da kyau gaskiya sosai. Yanzu misali bari ma simple bayani akan yadda ko Quran yake. Ka ga ga alamar play a nan, ga alamar search, ga alamar wannan na canja ayoyi ne daga aya na kaza zuwa aya kaza kake so. Sai wannan kuma wannan gear icon ɗin shi za ka zaɓi recitation, malami zai ma karatu. Akwai malamai da yawa, Muhammad Ayubi, su Ghamidi, su Husari, su Shatiri, duka duka yawanci akwai su Sudais, su Shuraim, duka akwai a ciki, su Minshawi duka akwai. So wannan wajen zaɓen karatu ne. In kana so aya ma shi za ka iya sa aya ma kamar kana koyon hadda haka, verse repeat, za ka iya sa aya ta maimaita kanshi ma, ka sa verse, ka zaɓi number sau nawa kake so ya karanta ma ya wuce. Auto scroll zai dinga shiga aya da kanshi na sama da ƙasa haka. Sai auto next chapter, in ya gama suratul Fatiha zai shiga suratul Baqara, abin da ke faɗa kenan. So basically ake amfani. Sai wannan kuma hamburger menu, in kana so contact ɗin su ne da waye waye. Yanzu video na ɗaukar mu ɗauki popular verse ɗin da kusan kowa ya sani ne, Suratul Nisa'i verse 3. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. So gashi nan ka karanta, in ba ma iya Arabic language ba, ga translation shi da Turanci. Wannan ayan kowa kusan kowa iya wannan ayan because yana magana akan aure ne. Kowa magana aure a bakin shi. So za mu ɗauki wannan ayan ne mu yi editing da shi. So abu na farko shi ne ya za ka samu wannan karatun, ya za ka samu verse ɗin? Idan kana ko Quran ne, in ka zo ka danna kan ayan, in ka zo da mouse ɗinka haka, in ka danna kan ayan, ka ga danna kan ayan, yanzu danna play, ni danna play.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
So za ka tunanin ba wajen download button, ba wani abu dai haka. So trick ake amfani da shi ka downloading wannan. Gaskiya trick nake amfani da shi. Network nake analyzing, sai in samu daga ina API yake kiran karatun yake shigo da shi. So yanda ake shi ne Google Chrome nake amfani da shi. Za ka iya yin Control Shift I zai kawo ka developer tools. Sorry, kada ka ce out of scope.
In kai Control Shift I, in kana Mac ne kai Command Shift I, zai kawo maka developer tools. To haka developer tools yake. Idan ya kawo maka, yawanci yana zuwa akan element ne ko consoles. So da ka zo ka danna network ne. In ka danna network, sai ka yi recording activity network ɗin kafin ka ga me ake ma, me network ɗin ke, a ina ake kawo karatun, ka gane, kama abubuwa daidai akan page ɗin. So in ka yi Control R ko kuma ka zo Control R kawai da ka because na hiding, na full screen ne, bari mai da shi normal screen ka gani. Okay, da ka yi zuwa ka danna wannan refreshing ko kuma ka danna Control R. So ko in kana Mac ne, Command R, bari mai da shi full screen. So in na yi Control R, okay, kaga network ɗin, abubuwan network ɗin suna fitowa. Bari na ƙara zooming a nan. Control plus, okay, ƙara zooming. So in ka zo daga type da status, wannan duk out of scope. Abin da ke so gane shine yadda za ka samu karatun. So in ka danna type, bari ka danna karatun ya fara playing kafin. Bari mu zo mu danna 3 3 play a nan. Okay.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Okay, in ka zo a cikin type ɗin nan, in ka yi sorting ɗinsu, in ka yi ƙasa ƙasa za ga masu media. A jikin media za ga yanayin, za ga MP3 file da ke loading. To yanda website ɗin ke amfani shine ayan, kowane aya akwai URL ɗin da ake downloading shi. Idan na yi hovering akan wannan aya na ukun, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, za ga ya kawo wani link. In ka yi right click zai sama, da ka sa da open in new tab ɗin nan. Bari in cire shi full screen ka ga me dai. Okay, I'm coming. In ka yi, okay, in ka zo number 3 nan, gashi nan yana faɗa ma 004, sura na huɗu ne, 003 aya na uku. In ka yi right click ka sa open in new tab, zai ma downloading ne. To okay, no, okay, ka ga ya mun downloading nan, downloading ne, pending download. Dai mun downloading ya kai mun shi cikin musics. So IDM nake amfani da shi. Idan baka da IDM, zai fito ma daidai ta ƙasan nan wajen a cikin browser naka haka. So bari downloading verse 3. In na start download, ya yi downloading. So kamar yanzu kana so ka ɗauko verse 4, ba ka ƙara kwafan ayan ba. Kaga yanzu kana cikin Aliyu Jabir ne, kana cikin Suratul Nisa'i aya na uku. In kana so ka download aya na huɗu ma, misali kawai aya na huɗu, in ka zo 3 ne ka canza ka mai da shi 4, sai ka danna enter. In ka danna enter, no, in ka danna enter, aya na huɗu zai shiga, sai ka yi start download. Shikenan, downloading ya gama. So mun gama downloading yadda ake downloading karatu. Kuma yawa daga cikin website ɗin ma za ka yi kwafan rubutun karatun da aka je ka rubuta duk sai ya kwafa. Saboda idan ka zo daga nan, in ka yi haka dragging shi haka, sorry, daga nan wa in khiftum, shi ma daga wajen da za mu zo mu bayani nan gaba yadda aka yi kwafan da rubutun ka je ka sa shi a cikin editor naka. Sai kuma ɗayan website ɗin sunan shi Quran.com. Gaskiya na website ɗin is so cool, rubutun shi ma ni ya fi mun kyau. But abin da muke a nan kawai shine suratul me za mu shiga Suratul Nisa'i. Shi ma haka da gansu ana searching ana waye, amma bari mu shiga Suratul Nisa'i shi ma. Ka shiga Suratul Nisa'i, zai yi loading. In ya loading, zai buɗe website ɗin. Okay, so shi kuma haka yake shi. In ya buɗe ma da gan shi haka yake wannan website ɗin. Idan ya buɗe ma da gan shi haka shi wannan Quran.com yake. Kaga an sa, bari in ɗan minimize window haka. Okay, shi nan ne da ka yi playing. In ka danna play a nan, za ka je fara karatun. Zai ɗan yi scrolling shi haka kafin ya fara yin karatun. Okay, shi ma ga settings ɗin shi wajen canza malami yin karatu. Za ka zaɓa showing two translations, maybe da ka ce sai ka zaɓa zallan translation da kake so. Bari in cire wannan da Mustapha ka taɓa mai da shi, sorry.
الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة.
Okay, shi muna wajen settings yadda aka canza karatun malami. Wannan sai in dai kamar kama translation ne, Sahih International yawanci da shi yake translation. So in ka zo ka danna wannan abun ka yi closing, za ka yi closing settings ɗin kenan. So bayan wannan kuma da aka shi ma ana kwafan karatu, amma shi kuma downloading ɗin shi IDM integration ne. Ban taɓa gwada analyzing traffic ɗin shi in ga ya yake yabo karatun ba. So amma yana da IDM a nan. In danna IDM zai kawo min karatun, sai ka danna kai download wanda kake so. Ka gwada analyzing traffic ɗin saboda ban taɓa ba ni ma. So mun gama da yadda aka nemo karatu da yadda za ka samu audio karatun. Yanzu abin da ya rage mana shine ya za ka editing abubuwan biyu kuma ya da ka nemo Yadda ka nemo hotunan da ake sawa ko bidiyon da ake sawa. So mun gama da maganar karatu. Yanzu application da mai amfani da shi a nan shine Camtasia. Camtasia na install shi a computer na, shine na amfani da 2021 version shi ne. Open, dai loading ya buɗe. Installation Camtasia ba da wahala, an kai downloading, normal installation kawai ake yi, next, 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 next. A wani lokaci idan computer ka ba update sosai, zai sama ka yi downloading, kai bai downloading, bai installing ba, sai ka installing ɗin web something, web engine yy. Amma dai advisably in dai kana installing ɗin shi, ka kama internet access. Abun I think bai consuming zuwa 100 megabyte in dai zaka install shi ne haka. Ok, misali yanzu kaga akwai previous recent project ɗin da nake yi. Shi wannan Camtasia ɗin ana screen recording da shi kuma ana video editing da shi. Da shi nake screen recording, da shi nake video editing, kuma na da kyau sosai. Abin da zaka yi, tunda ba screen recording da ka ba, in da ka recording ne ka zo ka danna recording. Amma tunda ka ga editing video zamuyi, zan zo danna wannan new project ɗin ne. Idan ka danna new project, zai yi loading haka. Idan ya loading haka, loading library asset yy, sai loading, zai kama ka asalin window na Camtasia. Ok, idan Camtasia kama da gan shi yana zuwa da nan wajen ana ce masa timeline. Nan wajen shi ne daga bidiyon da kake yi da yadda abun da kake editing. Nan kuma su ne ga wani menu yadda ake importing video, transitions, animations, abubuwa da yawa, cursor effects, voice narration. Akwai in ka danna more ɗin nan, akwai visual effects, akwai audio effects, akwai captions, akwai interactivity. So yana abubuwa da yawa, yana audio editing ma, yana cire background noise in ka zo kana gani, yana compress, yana fading, yana clip speed, video ma yana yin abubuwa da yawa, visual effects. Amma duk wannan ba shi dami ba, abin da ya kawo muku ya dami a nan, because in da ku wani abun ya ɗauke ku lokaci da yawa kafin ka yi wannan editing ɗin. Abin da so gani shine abin da za ka fara shi ne ka zaɓi wani irin screen kake so ka yi video ɗin a kai. In na right click akan wannan empty cikin canvas ɗin ba, na zo ka danna project settings, zai kawo maka canvas dimension, sai ka zo ka danna wannan. To abin da zamu shi ne social media da zamu yi, yawanci kuma standard social media suna amfani da 640 by 640 ne, kamar su WhatsApp da Instagram da kake gani. So za mu zo mu danna Instagram, sai ka yi apply. To yanzu ka da bidiyon da za ka yi, in kai fitar da bidiyon, in kai rendering bidiyon, zai kawo maka daidai screen, daidai resolution ɗin wannan WhatsApp ɗin ne ko Instagram, because mostly irin wannan bidiyon an fi posting a WhatsApp da Instagram ko TikTok. But I'm not into TikTok, ban san ya suke abubuwan suke ba. So me rage? Da ka je ka nemo, ka san yadda aka samu karatun Ƙur'ani, ka san yadda za ka copy rubutun, amma me rage da ba san me za ka nemo ba shine a ina ka dinga samun hotuna da videos. Website ɗin samun hotuna da videos, Pixabay za mu yi amfani da shi. Na faɗa ma akwai kamar su Pexels, akwai Videezy, akwai Pixabay, akwai Videvo, akwai suna da yawa. Za mu yi amfani da wannan website ɗin ne, Pixabay. Shi is very simple. Sign up, da ka amfani da Google sign up ka wuce ma da wuri. So a nan in ka zo wajen searching ɗin nan, da bari in kashe wannan cookies ɗin. In ka zo searching ɗin nan, da ka yi searching ɗin duk abin da kake so ne, ko me kai searching da ka samu related to abin da kake so. Me muke so yanzu mu samu? Akan maganar ma mene? Akan maganar aure ne. Bari mu searching wata ustaziya mu gani. Ustaziya mai hijab, mu enter. Ok, in ka sa hijab ka gan su masu hijab, masu waye. To in kai ƙasa ƙasa hotuna da ka ta gani ka gaji iya ganin ka. To bari in ɗauki wannan farkon ta sha portrait. Ok, in ka zo ga wajen downloading nan, sai kana free download ɗin nan. Idan ka danna free download yawa, in kana free download, za ka ga yana kama resolution da yawa. So a shawarce kai downloading babban quality, because in kana editing da ga bidiyon yana da quality mai kyau, kuma abu mai kyau kawai abu mai kyau ne. So ka danna download. In ka danna download, zai ce ma wai ka yi attributing congratulation waye duk wannan. In ka danna download, download ɗinka dai a ƙasan nan wajen. So already na download ɗin shi, da mu je mu import ɗin shi ne daga cikin abun nan. Bari mu buɗe shi ma kafin ka gani. Ok, to kaga hoton, haka hoton yake. So bari mu shiga koma cikin video editing namu, sai mu yi importing wannan hoton, mu sa karatu, mu sa rubutun karatun. Ok, in da ka importing ɗin abubuwa, wani audio, images, videos, komai. Ok, bas na manta, idan kana so ka nemo kuma video ne ka sa, wani lokaci za ga abun nan, wasu videos ɗin ba hoto ba ne, bidiyoyi ne a ciki. So idan wannan bidiyo kake nema, in ka zo wurin image ɗin nan, sai ka cire image, sai ka sa videos. In ka sa videos a nan, maybe yawanci nature videos ake amfani da shi. In ka sa nature, irin abubuwan ƙur'anin nan, yawanci nature videos ne a can za ka gansu. Wani ruwa na tafiya, wasu tsuntsaye suna abubuwa, Wannan water falling ɗin, in ka gansu bidiyo da yawa dai haka, za ka yi preview ɗin shi haka. Zai yi loading da kanshi aka yi previewing. So tunda ba abun bidiyo zamuyi ba, abun hoto zamuyi, kana play ɗin nan za ka gan shi. Ka ga irin wannan hotunan, irin wannan bidiyoyin duk ana ake samun su kuma free ne wa'innan hotunan, ba sai ka siya ba. Da videos ɗin duk free ne, ba sai ka siya ba. So bari mu kulle wannan, mun gama da Pixabay, mun gama da Camtasia, mun kulle tab. Ok, muna Quran, abin da ya rage mana Quran da ko Quran. So muka koma cikin editing video namu, in ka zo ka danna media, zai ce ma import media, amma ba zan da ka danna ba, ka zo ka danna plus ɗin nan. In ka danna plus ɗin ne ka sa import media. Idan ka danna import media, ga wata mai hijab a nan. Ga wani mai hijab, ya. Gashi nan hijab 36 YY. Shi wannan shine mai high quality. Bari in zo in danna shi. Ok, za ka ga hoton ya fito. Idan hoto ya fito, abin da za ka fara yi shine in ka right click, sai ka sa add to timeline playhead, shine zai sa ka sa a wajen editing bidiyon ka. Ka ga hoton ya fito, ka danna play. To ka ga hoton na nan. Amma kuma in ka lura, hoton ga wani baƙi a nan bai filling cikin canvas ɗinmu ba. So za mu yi scaling hoton ne. In muka yi scaling shi haka, yi gaba, idan yi gaba ka kai scaling daidai, yawwa. Kai scaling, bari mu mai da shi 22 mu gani a scale ɗinmu 22 bai cika ba. Bari mu mai da shi 24, 24. Ok, ya cika canvas namu. So abin da aka yi shi ne, me rage maka? Ɗauko karatu. Mun yi download ɗin karatu, yana cikin music folder namu. In ka sa add media, import media, in ka shiga yana cikin download music. So gashi nan ma shine farkon nan 004003 shine wannan. Shi ma in ka shigo za ka gan shi ya kama abun kamar speaker ko microphone. In ka right click, ka danna add to timeline playhead, sai ka dawo da shi farko. Ka dawo da shi farko, ka yi back, sai ka danna play.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Ok, in ka lura hoton ya yanke baya nunuwa daga nan. So in ka danna hoton, in ka zo ƙarshen shi haka, sai ka yi dragging ɗin hoton. To shine dai aligning daidai da bidiyon. So in ka dawo farko, me ya rage mana? Muna da hoto, muna da karatu, saura yadda aka sa rubutu. So abin da aka sa rubutu shine in ka shigo annotations, sai ka danna, ga abun kalar rubutun guda uku ne. Za ka zo ka danna wannan. Wannan yana da kyau shi ma sosai. Wannan shi ma yana da kyau. Bari mu gwada sa wannan mu gani. Shin bai mana bai mu zo mu canza. To ka ga rubutun haka da fito ma wajen canvas ɗin rubutun haka da fito ma. Bari mu canza wannan background ɗin ya dawo baƙi. In ya dawo baƙi haka, asalin black hash 000. Ok, sai mu canza masa opacity ya dawo kaman, ya, opacity haka. Nan ma za mu canza masa wannan outline ɗin. Shi kama wannan cire shi ya kamata mu yi, amma dai bari mu mai da opacity shi 0 kawai. Yanda ba zai komai ba. Shi ma mai da shi baƙi. Gashi baƙi a nan, ka zo ka danna nan, zai mai da shi baƙi shi ma. Alright, so mun gama da wannan, sai bari mu play in gani.
وإن خفتم ألا
Ok, so rubutunmu bai yi fari ba. In ka zo shi ma kai highlighting, in kai double click zai highlight rubutun. Sai ka zo font, za ka canza font size, Montserrat, ga font size dai based on font size da kake so ka sa a cikin kwamfutan ka. So muka danna nan kalan nan, ka danna arrow ƙasan, sai mu zo mu zaɓi farin rubutu. Muka yi farin rubutu mu bar shi haka. Za ka iya ƙara girman size ɗin rubutun. Za mu zo vertical abubuwa da ya ka canza ka wayannan da kanka duka. Duk abin da ya baka bar shi haka. So bari mu koma cikin ko Quran. Ok, yanzu sai magana yadda aka yi kwafar rubutu. In ko yadda aka kwafa rubutu shine in ka shigo cikin website ɗin haka, maybe bari mu ɗauki Yellow Quran, ai ko Quran mu yi amfani da shi. Ga ayan nan, in ka ɗauki ayan, in ka yi dragging daga nan, in ka yi dragging daga nan, ka yi copy. Ok, sai ka yi Control C ko kuma ka yi right click ka yi copy, amma Control C shortcut za mu yi amfani da shi. Muka zo muka koma cikin nan, muka yi Control V, za ku gani ya kawo mana ayan completely saboda wannan yana nashi na da kyau sosai. Ok, so abin da aka yi shi ne idan copy rubutun Control A, ka yi copy ka mai da shi cikin Camtasia ka, ka yi Control V, Control V. Ok, Da ga rubutun ya kama ka. Wa in khiftum alla tuqsidu, amma ba haka muke so ba. Abin da muke so shine rubutun ya dinga tafiya tare da karatun yana fitowa. To abin da aka fara shine mu tabbatar da karatun a daidai yake fara tsayawa. Muka yi play, bari mu play mu gani. Play.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Okay.
فإن خفتم
Okay. Gashi nan. Bari mu wannan abin ya zuwa ƙarshe. Nan abin mark. So abin da kai kawai shine kai aligning ɗin rubutun kan ya zama yana tare tafiya tare da karatunka. So wannan kuma ba wani abun wahala ba ne shi ma. Kawai da ka yi za ka rubutun ne. Yanzu mu ɗauki wannan wa in khiftum alla tuqsidu zallan shi. Bari mu ɗauke shi, shift ƙasa, bari mu yi marking daga nan. Wa in khiftum alla tuqsidu fil yatama fankihu ma taba lakum. Bari mu ɗauki zallan nan haka. Mu yanke shi. Okay. Kaga abun yanzu ya fi kyau haka rubutun. Bari in ƙara tsayin nan. Ya align da wannan, sai mu rage girman rubutun daga 64 ya dawo maybe 48. Muka yi enter. Okay, to rubutun na nan. Ta me ya rage maka? Editing. In ka ɗaga rubutun sama haka, muka zawo muka yi baya, muka yi play.
وإن خفتم
Okay. So rubutun muna so, okay, eh, hakan ma dai iya yi, amma muna so ya dinga aligning.
ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما
Okay. Fankihu daidai wajen da ya tsaya sai ka danna split. In ka danna kalar, in ka danna rubutun, bari in zoom in nan ka gani. In ka yi baya, bari mu dawo ga arrow a nan da ka yi ja shi gefe haka. In ka zo ka yi baya haka, in ka danna play.
اليتامى فانكحوا
Fankihu daidai wajen rubutun da aka zo ka, in ka danna rubutun da ga ya highlighting wani abu ya yi circling in shi haka, yellow haka. In ka danna S a keyboard ɗinka kuma ka zo ka danna split. In ka danna split zai yanke rubutun ne. Ka gama da wannan kenan. Sai ka danna wannan. Ka danna delete ko ka danna backspace zai goge ma sauran rubutun. Bari in yi minimizing timeline ɗin, in zo in danna play.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Okay. So yanzu rubutun in ka lura yana fitowa ne, yawancin da ake daga rubutun na fitowa na yana ɗan ɗaukewa haka. Shi ne ake ce masa transition ko kuma wasu na ce masa behavior based on software da kake amfani da shi. Yanzu wannan wa in khiftum da mu sa masa ya dinga kawo transition ya ɗauke, in dai shiga ɗayan sauran ayan ma shi ma ya shigo haka, ya yi fade in, ya shigo, ya fade out. So in ka zo nan ka danna behaviors, sai ka zo ka danna fade. In ka danna rubutun kenan, sai ka zo ka danna fade, ka right click, sai ka sa add to selected media. In ka danna, in ka yi play.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم.
To. Okay. To kamar yanzu yadda ga fankihu ɗin nan yanda ya ɗauke haka, muna so sauran.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من
Okay, to muka zo in ka danna nan, in ka danna rubutun, ka ga nan kana cikin behavior kenan. In ka during ɗin nan none, exactly abin da kake so kenan. Maybe da ka sa kama wani ko kuma drifting ko fading ko jump ko none ko pop up. In dai kana cikin wannan during na tsakiyar kan rubutun kenan, a nan da ka bar sa. So bari mu zo wannan rubutun da mu iya yin copy and paste ɗin shi. In kai control C rubutun nan, in kai control C rubutun, control kai control, in ka danna wannan, in kai control C sai kai V, kamar yadda ake yin copy and paste ne. Okay, to kaga ya kawo mana a gaban, zai kama daidai nan wajen ne haka, sai ka dawo da shi baya haka. So me ya rage maka? Sai ka zo ka danna nan. In kai play.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم.
Okay. So wannan ma taba lakum ka san daga wajen da aka ɗauka. Sai ka zo ka kwafa daga wajen ma taba lakum daga cikin notepad ɗinka. Bari in zoom in, sorry. Bari in ma taba lakum, ba na gani fa, rubutun na ya ƙarami. Bari in ƙara girman rubutun.
Wa in khiftum alla tuqsitu ma taba lakum, daga nan kenan zuwa ina ma dai tsaya ne, bari in gani.
من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Wa ruba'. To mun je mu ƙofa zuwa wajen wa ruba' mu gani. Wa ruba' gashi nan, ma taba lakum wa ruba', daidai nan kenan. Okay, da mu iya control C, sai mu zo mu danna nan, nan daidai nan kenan. Mu dawo da wannan, mu yi haka, mu yi pasting ɗinsa haka. So in ka dawo da na farko, bari mu play ma ba daga farko mu play daga nan, in ka dawo daga nan ka fara play.
ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Okay, wa ruba' rubutun daga, bari na yi zoom nan ka gani. Rubutun daga anan da ka ja rubutun ne daidai wajen da ya tsaya wa ruba' nan, sai ka bar shi a haka. In ka yi reverse, ka yi play haka.
ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Okay.
فإن خفتم
To daga wajen wa ruba' sai ka yi control CV CV. To dai kama rubutun ayan gaban kenan. Me ayan gaban daga ina ya ɗauka?
فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم.
Okay, daga nan daidai ne ya tsaya.
فإن خفتم
Fa in khiftum, sai ka zo fa in khiftum ka danna aymanukum, daga nan ya tsaya. Fa in khiftum, oh sorry, fa in khiftum ka yi copy daga fa in khiftum aymanukum, fa in khiftum alla fa in khiftum. Okay, nan ya tsaya. Ka yi control C kuma cikin rubutun wannan da ka danna na ukun kenan, sai ka yi control A in shi, ka yi control V. Okay, in ka yi play in shi ka ga daga ina ya yi, ka yi play.
فإن خفتم ألا تعدلوا.
Okay, ban kwafa daidai ba. Ban kwafa da wannan fa'un ɗin ba. Bari in kwafa da shi. Control C, control V. Okay, fa in khiftum daidai kenan. So muna tafiya. Time yayi 30 minutes. Okay, so
فإن خفتم ألا تعدلوا
فواحدة أو ما ملكت أيمانكم.
ذلك
Okay, ذلك أدنى ya kai shi ma daga nan. Bari na yi zoom in muga rubutun da kyau. Okay, daga nan muka yi dawo da timeline arrow nan ba haka, muka yi control CV. Okay, mu dawo da timeline mu ƙasa haka daidai nan. Sai ka dawo da wannan daidai rubutun kan kenan. Daga nan aka fara zalika adna Allah ta'ulu, daga nan kenan mun kwafa. Okay, sai mun kwafa Allah ta'ulu ne, control C. Okay, in ka zo ka danna play. Daga nan kenan zalika adna Allah ta'ulu. Alright, so ka riga gama da karanta, ka riga gama editing ɗin karatun kenan. Sauran kuma ka zo ka sa translation idan kana so, saboda because sa translation na da kyau, because ba komai ne ke fahimtar rubuta Larabci. Bari mu play mu gani.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا.
Alright, so yanzu mun gama editing na video namu, inda zamu sa translation.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم.
Okay, inda za ka sa translation shine in ka koma cikin mun gama da wannan. Okay, ban sa wannan abun ƙarshen ayan ba. Na yi control C, na zo ayan mu na ƙarshe, na ɗaya nan kenan, na yi play.
Ok, sai na zo daidai ayin ƙarshen, sai na Control V. Ok, yin ba da space tsakanin nan. Aya na uku kenan. That's all. Sai ka zo nan. Ok, bari in je directly in fara kuma subtitle mu sa mu gani. Ok, muka zo cikin browser namu. Wannan advantage ɗin wannan shine zai faɗa maka daidai abin da za ku bani. Yanzu kamar misali a ce muna cikin karatunmu ne.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما
Fankihu, daidai wajen fankihu ka tsaya. Shi advantage ɗin wannan shine fankihu, to daga nan fankihu nan, then marry ɗin nan. In ka zo da kwafa daga nan ne hankalinka a kwance. In ka kwafa fankihu then marry, sai Control C, sai ka koma nan subtitle ɗin gashi nan. In ka zo ba ga rubutun nan ba, in ka zo daga nan sai ka zo last wajen da kake so fankihu. Ok, in ka zo ƙarshe ka enter, sai ka yi Control V. So ka ga wannan rubutun bokon, ai wannan rubutun turancin ya yi girma da yawa. So za mu rage girmansa gaskiya. Bari mu dawo da shi nan. Muka dawo da shi nan sai mu rage girman shi. Bari mu mayar da shi 33, mu enter. Ok, wannan rubutun ma ya ƙarami, wannan rubutun Arabic ya yi ƙarami. Za mu ƙara girmansa. Mu mayar da shi 40, mai da shi 46 mu gani, 46, mu enter. Ok, bari mu yi play mu gani abin da ya yi. Play.
خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم
Ok, so ma ɗaba lakum
النساء مثنى وثلاث ورباع.
Ok, mun koma cikin karatunmu, mun tsaya a ma, ok, mun tsaya daidai ina ne muka fannan marry ba. Marry, da mu ɗauka daga nan kenan mun ƙara zuwa nan 4. Ok, Control C, koma nan, da mu ɗauka daga nan kenan. Ƙarshen rubutunmu daidai nan. Sai ka yi enter, sai ka sa Control V. Wannan rubutun bokon da mu rage girmansa. Mai da shi default namu kawai ya zama 35. By default shi na 35 ne. Ok, 43, mai da shi 35, 35, mu enter. A wannan kuma mai da shi default ɗin shi 46, 48 ma za mu bari ne. Bari mu bar shi tunda yana auto scale ne, bari mu bar shi haka. Ok, bari mu bar shi a 38 mu gani. Ok, 46, go back. Ok, ya yi girma, ya girma abin canvas mu. Bari mu mai da shi daidai nan mu gani. Nan ma mai da shi yana auto scaling. Mai da shi ƙasa haka. Ok. So wannan ya kamata mu rage girman rubutun nan ne ya babba da yawa. 46 wannan zai kuma 30 ne, kuma 35 ne karatun boko. 35. Ok. Muka play, bari mu yi ba mu gani. Sorry. Kar ba wajen. Ok.
ما طاب
Ba ma wajen sa ba. Bari mu goge shi. Bari wannan rubutun boko ba nashi bane. Mu yi cutting ɗinsa daga nan. Ka yi cutting, mu mai da shi cikin ƴan uwansa a nan. Ok. Play.
ما طاب
Double click, da ka editing, ka zo ƙarshe, da ka yi amfani da arrows naka, ka yi pasting ɗinsa haka. Bari in ka zo, in ka lura, idan ba ka so, in kana so ka canza wannan ya dawo da shi ƙasa haka, ne kuma da shi can ƙasan naka. Sai ka mu yi play mu gani.
ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Ok, Wannan mun ce mai shi default size ɗin shi 35, enter. Ok, haka za mu dinga barin shi. Bara mu sa 30 ma, bari in sai da shi 30 in gani, 30. Ok, 30 a da shi. Wannan ma 30, wannan ma 30, 30 ya mai da kai 30, back to 30. Ok, shi ma nan mai da rubutun yayi align da can ƙasa, align bottom. Ok.
فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Ok, sai mu koma ciki mu ɗauko but bari in ji ina ya tsaya.
فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم.
Ok. Daga nan kenan. But if you feel that you will not be just, then marry only one. Yeah. Mu yi copy, mu koma cikin editor namu, mu zo nan, shine wannan ayan. Mu zo, ka zo nan ayan, kai double click, sai ka zo can ƙarshe, ka yi enter ɗaya, sai ka pasting rubutun translation ka. Wannan dama nan mun canza masa, zamu mai da shi 30 ne shi dama by default 30 ne. Ok, 30. Wannan rubutun kuma rubutun Arabic yana 64. Control Z, ya yi babba da yawa. Ok. Mai da shi 58, ka aligning shi based on yanda rubutun kan dai ma. Okay. Yeah, I just leave it like this.
رباع. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى.
Okay, ذلك أدنى تعولوا. Okay. Mu copy. Okay. Mu koma mu yi pasting a nan. ذلك أدنى ألا تعولوا. Okay. A can ƙarshe ka yi enter, ka yi pasting. Wannan za mu canza shi daga nan ya dawo 30. Ka zo size, ka sa 30, ka yi enter. Nan za mu sa masa 46, yayi kaɗan. Mun kai shi 52, mun kai shi 64. Okay, alright. So I think mun gama editing na video, sai yadda za ka yi rendering ɗin bidiyon kamar da shi asalin bidiyo tsilli ɗaya.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا.
Okay, me ya rage maka? Rendering. Rendering shine wayannan editing da ke duka mai da su bidiyo guda ɗaya, shine rendering. Abin da za ka koyi shine ka zo ka danna export ɗin. Ka danna export, sai ka zo ka sa a local file. In za ka sa YouTube ne ko Vimeo ko in za ka tura a drive naka da ka yi wannan abu, amma local file ne inda aka share ma mutane. Nan local file, dimension, kar ka taɓa komai a nan, kai next. MP4 smart player, next. Size za ka zo a nan, yawwa. Ka zo video settings, frame rate ɗin shi in kana so ya high quality kamar da 60 fps, amma file size ɗin dai nauyi. Kuma ka san mutane ba su juran abu yana loading, yayi loading kafin ya musu abun nan. Sai quality shi 65 is okay, sai ka mai da shi color mode HDTV because yanzu wayoyin yanzu HD resolution suke shi. So kawai ka yi audio, Ka mai da shi 5, wannan is okay, amma da ka mai da shi wannan 1000 ɗin. So kawai kai next. Wannan abubuwan ma da ka wuce shi, kai next. Sai ka zo maybe sunan wannan tutorial ɗin bari mu sa vid, okay, vid tutorial, okay, underscore underscore. Okay, finish. Sai ka zo ka danna finish. Ka danna finish, zai fara rendering. Okay, rendering video. Okay, wannan rendering ɗin yana ɗaukan lokaci based on yanayin gudun kwamfutan ka ne kuma yanayin ƙarfin graphics card ɗin kwamfutan ka. Amma da yake wannan ba wani bidiyo mai nauyi bane, wurin ɓata lokaci bari wuce maybe some seconds ba da ya render wannan bidiyon ya gama. Bari in jira ya gama in gani. Alright, rendering ya gama. Rendering ya gama, automatically zai buɗe ma browser naka ne ka yi play ka gani. So amma ba nan muke so ba. In na yi minimizing browser zai kawo mun open production folder. Kaga dai kama content size ɗinka, nauyin MB 3 MB ne, nauyin size ɗin 3 MB. Gana open production folder zai kawo maka embedded abubuwa, amma asalin ɗauki shi ne wannan video tutorial mai MP4 shi ne aka play. Bari play in gani.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
Okay, shikenan, that's how you can create this kind of video. It's so long, but za ka yi abubuwa da yawa. That's all for the video, and ka yi sharing in kana so mutane su karu, because akwai hadisin da sai Muslim ya kawo a cikin hadisansa. Hadisi na nawa ne ma? Hadisi na gana 1600 ne da 31, yake magana akan idan mutum ya mutu, duk ayyukan da yake duka za su tsaya. Guda uku ne kawai ba za su tsaya ba. Akwai sadaqatu jariya, shine sadaka mai gudana, ka ba da zakka, shine wa'innan ba zai taɓa yankewa ba, kana kabari ana sama lada. Sai akwai ilimin da ke amfana da shi, kamar malaman da suke koya mutane addini haka, karatun da ake musu, mutum na karanta, malamin Ƙur'ani ya koya ma Ƙur'ani, ka zo gida kana yi, yana bacci ana sa masa lada. Sai kuma yaro na gari, awaladun salihun, yaro na gari mai ma addu'a, shi ma ana ma addu'a, shi ma ana sa ma lada. So kaga irin wannan abun, wannan kaga kana uploading ne, kamar ilimi kake sharing, kana sharing, mutum na jin karatun Ƙur'ani ana sa ma lada, mutum na ƙaruwa ana sa ma lada. Kuma kaga wannan tenuwa na wannan zamanin da ake na social media, baka san mutane miliyan nawa bane da ake kallon wannan bidiyon, kuma baka san bidiyon shekaru nawa da ana uploading wannan bidiyon. So irin wannan bidiyon gaskiya yana da kyau, ko maybe quote da ka dinga yi da shi, ko video 30 seconds ka dinga sa status, gaskiya duka na da kyau. Alright, that's all for this video, and see you in the next episode. Thank you. My name is Muhammad. We can still turn this on.